إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, yau muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wacce ba a wannan rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Ga watan Rabi'ul Awwal, ƙaura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 5 ga watan Satumba, kalandar Girgori na 2025. Maraba da kowa da kowa, ga mu yau a ɗakin taro na Jama'atu Nasril Islam, amma masu taron Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna ce ta ƙasa, ɓangaren kula da harkokin horarwa da bita, bisa jagorancin ɗan uwa Shehin Malami Abubakar Abdulsalam Baban Gwale Abu Talib, inda muka gayyato wasu daga cikin mazaje. Wani abu mamaki shine duka waɗanda za su gabatar da wannan lacca babu wanda Izala ba ta girme shi ba. Domin malamin mu na farko da gefe na can, Malam Musa Muhammad Dan Kwaro, shi kama an haife shi a shekara ta 1990, 1990, a garin Jahun a jihar Jigawa. Ya yi digirinsa na farko da na biyu duka a Jami'ar Bayero da ke Kano, sannan a halin yanzu yana neman digiri na uku. Jarumin saurayi ne wanda yake ba da gudunmawa sosai, kuma shi ne shugaban kwamitin ilimi da tattara bayanai na Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo a can markazinsa da ke Imam Bukhari a Rijiyar Zaki, Kano. Na biyu kuma ta hannuna na ɗayan dama, domin na fatan duka ku kasance a damana, Shehi Malami Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shi kuwa an haife shi a shekara ta yau mutum sara'ir, a shekara ta 1982, 1982. Malam ya yi digirinsa na farko a Jami'ar Musulunci ta Madina, na biyu a wata jami'a a ƙasar Sudan. Ba zan tsawaita ba, ko ba komai ba, duka wannan taron yana ƙarƙashin ofishinsa ne a matakin ƙasa cikin Jama'atu da Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sannan idan na sake dubawa ta ɗaya hannun daman nawa, shi kan na faɗa muku shekarunsa za ku san dattijo ne sai sosai. Shehi Malami Dakta Lawal Abubakar Shu'aib Bacirawa Gwale, waɗannan su ne sunayensa na farko, amma yanzu karantarwar da yake yi a masallacin Izala da ke Triumph sai zamto cewa an san shi da Triumph. Shi ɗin shi ne mai ɗan shekaru, an haife shi a shekara ta 1979, 1979. Sai kuma Shehu Malami Malam Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai, shi kuma an haife shi a shekara ta 1984 a garin Jos. Ya yi digirinsa na farko a biyu ke haka nan masters ɗinsa yanzu yake yi a Jami'ar nan da ke Kano a mai suna Northwest University. Limamin masallaci ne na Imam Muslim mai taken Imam Muslim a unguwar Ɗorayi da ke cikin birnin Kano. Idan ku duba tsoho a cikinsu shi ne 'yan shekara 1979, wanda a wannan shekara aka kaddamar da Izala kenan ko? Ni ne kawai na girme su da shekara ɗaya. Saboda haka laccar yau ta matasa ne, kuma zancen zancen yau ne. Shi yasa bai yiwa aka zuba mu matasa don ya zamto cewa karan bana maganin zoman bana. Bayan Allah, abin da za mu tattauna a kansa yau, taken abin hatsarin aƙidar 'yan tatsi ne tsakanin al'ummar musulman Najeriya. Wannan social media za ka iya cewa ita ta ƙara kururuta wannan zance, saboda duk abin da ka faɗa yanzu nan zai iya isa ko'ina. Kuma dama duniya ce na ka zo da abin da ba a saba ba, hankali ya fi tafiya zuwa gare shi, khalif tu'raf. Amma mu a gurinmu almajirai, wannan abun ba abin da ya ƙara mana in ban da ƙara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ashabu sunan Ibn Majah da Tirmidhi suka rawaita daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah ya ce a Hausance: yushaku an yaq'uda ar-rajulu ala arikati yaqulu hasbuna kitabullah. Manzon Allah ce an yi kusa a samu wani wanda kawai zai zauna akan karagarsa. Ku dubi wanda yake irin wannan magana, ya ce mu littafin Allah kaɗai ya ishe mu, abinda muka same shi halal a littafin Allah mu ce halal ne, abinda muka same shi haram a littafin Allah mu ce haram ne. A wata waya ta wannan hadisi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku saurara, duk abin da Allah ya haramta, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, Allah ma ya haramta shi. Duk abin da manzon Allah ya haramta, Allah ma ya halatta shi. Ku saurara, an bani alƙur'ani, tare da alƙur'ani aka bani wani abu makamancinsa. Ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun sai mu ce mun ƙara jin daɗi da gaskata zancen manzon Allah, don gashi manzon Allah ya faɗa, gashi kuma muna ganin abun yana faruwa. Na san ba ne kuka zo ku ji ba, kun zo ku saurari waɗannan malamai ne. Za mu tattauna a tsarin nadawa, tambayoyi ne zan baza su zuwa ga waɗannan malamai, wanda insha Allah gaba-gaba za mu ji yadda abin zai kaya. Bari in fara da tambayar malami na farko, wanda kuma shi ne shugaban kwamitin samina, amma a yanzu mai amsa tambaya yake. Malami Alkyabba, zan so ka fara mana wato ɗauraya tare da fito mana idan aka ce alƙur'aniyun, wai kan menene ake nufi da wannan kalma?
Abdulrashid.
Mu dai mun san 'yan tatsi ne su ne namu ko 'yan Kala ƙato.
Kalla. Ka dinga dan matsa mana da mic.
Kuma malam, ina so in dai ba a Najeriya aka fara samun su ba, ko a tarihi an taɓa samun wani abu kamar haka?
Mic ya Idan wani zai magana, wani wanda baban gwale zai magana, wanda su mic ya can wajen.
Tunda an ce kullum tarihi yana maimaita kansa.
Sai a canza mai kai.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Duk ga suna ƙasa.
اللهم إني أبرأ إليك من حولي
Ga wayansu nan duk a ƙasa.
إلى حولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا لنا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙur'aniyun ko kuma ƙur'aniyun larabci ne wanda da Hausa yake nufin ƙungiyar 'yan tatsini wanda suka shahara da sunan ƙalaƙato, duba da yanayin mugunyar aƙidarsu da kuma irin yanayin tarihinsu da kuma yadda sifarsu ta gudana. Wata ƙungiya ce karkatacciya cikin ɓatattun ƙungiyoyi na bid'a. A cikin bid'o'in ma tana ɗaya daga cikin ƙazaman bid'o'i wacce ta ginu akan da'awa da ikirari cewa Alƙur'ani shi kaɗai za a sa a gaba wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, tare da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar musunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa cewa wani abu wanda za a yi amfani da shi a addini bayan Alƙur'ani mai girma, tare kuma da cin zarafi da cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma izgili ga magabatan da suka rawaito maganganun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan a takaicen takaicewa su ne alƙur'aniyun, wayanda suna da dogon tarihi a duniyar da da kuma duniyar yanzu. Duk inda suka samu asali ƙungiya ce kazama kuma karkatacciya kuma ta bid'a.
To ai na tambaye ka wata tambaya, Malam Abubakar, in ce ko za ka ɗan taɓo mana, shin an taɓa samun irin wannan ƙungiya a tarihin baya?
To a kamar da muka sani, hadisi ya tabbata a cikin Musnad da kuma a Sunan Arba'a illa Nasa'i, hadisin wannan Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa manzo Allah suna ke cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya rayu zai ga abubuwa da yawa sun sha bambam. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata karkatacciyar ƙungiya, musulunci ne kawai. Amma ƙarshe ƙarshen lokacin sahabbai an fara samun wasu mutane masu wata ƙazamar fahimta da suke ganin cewa idan da za a mai da hankali akan Alƙur'ani kawai za a iya bautawa Allah shi kaɗai, wanda Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Ibn Abdulbar ya rawaito da Imam Muslim da wasu su, cewa ya kira ɗaya daga cikin su ya gurfanar da shi cewa da za a wakilta ka ka koma Qur'ani za ka iya samun kaza da kaza, ya kawo musu wasu dogayen bayanai. Wannan ya nuna cewa wannan ƙazamar ƙungiyar ta samo asali ne daga wasu karkatattun mutane na farko waɗanda suke da burin karkatar da mutane daga tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa, take sahabban suka zaburar suka kawo. To daga nan kuma sai tarihin wani abu mai kama da haka duk ya ɗauki. To sai kuma a cikin tsakiyar ƙarni na 19, lokacin da mulkin mallaka ya yi ƙamari a ƙasar Indiya, to sanan ne aka fara samun waɗansu mutane wanda asali ma akwai ta cewa a tarihinsu tukunna ma ba a yi la'akari da su a matsayin cikakkun musulmai masu bin Allah ba, kafin a zo magana kuma wato da za su zama jagorori na addini da za a iya bin su, tun daga kan wani Ahmad Khan zuwa ga wanda ya koyi da shi Abdullah Chakralawi. Su sannan kuma daga baya suka dinga sawa kansu sunaye iri daban-daban, sukan zaɓi sunan da zai dace da san ransu don su ƙawata wannan karkacewar tasu, har zuwa lokacin 1900 da ƙarshe-ƙarshen 1970, lokacin da wani mutum ya bayyana a Najeriya wanda ake kiransa Malam Muhammad Marwa a ƙasar Kano, wanda asalinsa ya zo daga Kamaru ne, aka kore shi, amma aka amfani da siyasa ya sake dawowa a ƙarshe-ƙarshen 1981, lokacin da aka kashe masa ɗa ana kiransa Tijjani Kal'ana, sakamakon ya tafi neman mata a Waza Head a sabon garin Kano kusa da asibitin Zana. Lokacin da aka kashe shi saboda sun yi rigima akan wata karuwa, to sai fushinsa ya tashi, Ya fara sawa ana gayyato mutane ana musu tambayoyi. To dama ya tabbaza wannan aƙida ta cewa ba wani abu da za a yi amfani da shi sai Alƙur'ani, kuma shi ne san Alƙur'anin ba, mabiyan sa ba san Alƙur'anin ba. To daga nan kuma sai suka fara kisa, suka kashe wani mutum a Abbatuwa, suka kuma fara kashe duk wanda ya zo ya ƙalubalance su. Kafin nan kuma daga baya to sai kuma ya fara cizguna wa mutanen da suke kusa da su. A wata rana ta Alhamis ko kuma Laraba, kamar da tarihi ya nuna, suka zo suka tare mutane a masallacin Juma'a. To daga nan kuma yaƙi ya tashi, suka yi wa mutane ta'addanci, wanda a ƙarshen yaƙin Allah ya ba wa hukuma ta Najeriya lokacin mulkin Alhaji Shehu Shagari, Allah ya ji kansa, lokacin Alhaji Marigayi Abubakar Rimi yana gwamna a Kano, aka kashe shi, gwamnati ta kashe shi. To bayan kashe shi an ci gaba da samun masu farfashin ita wannan bakar mugunyar aƙida, wanda a tsawon kusan za mu iya cewa a sama da shekara 30 sai dai a ɗan ji ɗuriyarta da ɗan ƙararta saboda ƙarancin abubuwa na kafofin sadarwa da social media. To kuma yanzu tun daga shekara ta 2020 zuwa 22 da uku bayan zuwan TikTok, sai kuma aka fara jin amo na waɗansu mutane wanda dama sun jima suna yaɗa ita wannan aƙida, amma ba su samu wani waje da za a iya jin su ba sai sakamakon zuwan social media. Wannan a taƙaice an ji tarihin su tun daga farko da kuma inda suka tafi zuwa yanzu.
Kun ji yan uwa cewa wannan ƙungiya ba wai wani abu ne sabo ba, abu ne wanda akwai burbushin tun da can ya bunƙasa da ɗan girma a yankin Indiya, sannan a Najeriya ma an sami ɗan burbushinsa. Saboda haka tarihi ne da gaske yake maimaita kansa. Malam Ɗan Kwano, haka aka fi sanin sa, aka fi sanin shi da wannan suna. A Malam Musa da ya ce masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla ko kuma masu cewa wanda ake ce masu ‘yan ƙala ƙato ƙaton fa suna nufin babban zance ne, cin zarafi ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da mun imanin zancensa shi ya faɗa. Mun sani cewa muna ganin su a social media daban-daban. Shin dukansu tafiya ɗaya ne, dukansu layi ɗaya suke bi, ko kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan ƙungiyoyin ɓarna cewa a rarraba suke, ko da kana ganin su a haɗe amma zuciyar kowa da in da ya sa gaba? Na malam.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gwargwa na tambayar da Dakta yi shine a yi bayani akan abin da ya shafi rabe-raben waɗannan mutane da ake kiransu 'yan tasiri ko kuma 'yan ƙalaƙato a taƙaice. To kamar yadda ya buɗe, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana cikin littafinsa mai girma cewa za ka samu cewa mutane ma'abota bata waɗanda ba sa kan gaskiya, daga nesa za ana hangen kamar sun haɗa kai, kamar suna tare da juna, amma kuma a rarrabe suke. Tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sannan kuma babu abin da zai haɗa kan al'umma face tafiya akan gwadabi wanda yake na daidai, shi ne mun Alƙur'ani da sunan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Ga guda ɗaya nan.
Shi ne ma Allah ta'ala yake cewa walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To duk abin da ba daga Allah yake ba, to sai ka samu saɓani mai yawa a tattare da shi. To su ɗan ƙalaƙato suna da saɓani mai yawan gaske a tsakaninsu, bal ma suna daga cikin mafiya kafirta juna sama da yadda zaka ga wata ƙungiya tana kafirta wata wadda ba ita ba. Wato kafirta juna a tsakaninsu ya fi tsanani da bayyana sama da a ce wani ne daga waje yake kafirta su. To a karan farko za mu iya raba su gida biyu. Akwai waɗanda ake kira 'yan tsohuwar fassara, 'yan Old Testament kenan. Sannan kuma akwai 'yan sabuwar fassara, 'yan New Testament. 'Yan tsohuwar fassara su ne asalin almajiran Marwa Mai Tatsine mubasharatan, sun ɗauki ilimi daga gare shi bila wasita. Ana samun ire-iren su a nan Najeriya da kuma a Nijar.
Yanzu misali a cikin garin Dutsen Ma akwai wani dattijon malamin su da ake kiransa Malam Alhassan Dutsen Ma. Na mana ya ce tsoho, tunda dattijo kamar akwai yabo. Akwai tsohon malamin su, wato mai tsoho mai shekaru da yawa a nan Dutsen Ma. Sannan
Ake kiransa Malam Atiku Konni, wanda su ɗaliban Marwa Mai Tatsine ne kai tsaye, sun yi karatu a wurinsa. Sannan su ake kira da 'yan tsohuwar fassara, wanda a wurinsu dukkanin wani abu na zamani haramun ne. Abin da ya shafi jin rediyo, abin da ya shafi TV, abin da ya shafi yin gini na beni, da dukkanin wasu abubuwa. To shi yasa ma galiban ba za ka na samun karatuttukan su ba, ana ɗaukar su ko ana watsa su. To a karan farko waɗannan su ne 'yan tsohuwar fassara, wanda galibin su makaranta Alƙur'ani ne, irin makaranta ce wannan fikiran mummuna da take cewa abu Alƙur'ani, a riƙe Alƙur'ani zalla, in aka riƙe hadisan manzo Allah sallama an sanya Alƙur'ani kishiya, sai ta ruɗe su, sai ta tafi da su, sai suke da riko da wannan aƙidar. Wanda su galiban 'yan tsohuwar fassara da yawa daga cikin su suna tafiya ma akan cewa shi Marwa Mai Tatsi ne annabi ne, sunansa Muhammadu. To Muhammadu da aka yi bayani galiban a cikin Alƙur'ani shi ma haddashi. To wannan ba shine abin da za mu dan faɗaɗa a kansa ba, tunda lokaci bai da yawa. Shine 'yan sabuwar fassara. 'Yan sabuwar fassara su kuma sun kasu kaso daban-daban. Su ne waɗanda muke ganin su a zamani, muke ganin su a kafofin yaɗa labarai na zamani, irin su shi Yahaya Masussuka, wanda shine min abrazi shakhsiyat, wanda ya fi fitowa a cikin su. Shafi wani lauya da ake kiransa Barista Sale Idris, sannan da abin da ya shafi irin su Malam Abdulsalam da Magaram, da abin da ya shafi Malam Raja Nijar. To su ma kashe-kashe ne, kuma kowanne daga cikin su yana da matafiyarsa da ainihin irin aƙida. Tare da cewa suna da awar gabaki ɗayansu 'yan Alkur'ani zalla ne. Misali irin su ɗan gungun, irin sa Masussuka, ai suna yin sallah irin yadda muke yin sallah, suna zuwa aikin hajji, sun yadda da a ba da zakka. To kuma akwai waɗanda su kuma 'yan tsayuwa da 'yan sujjada, babu ruku'u a sallarsu. Sallarsu suna yin ta ne raka'a ɗaya. Raka'a ɗayan nan babu tahiya, babu ruku'u, babu dai duk sauran kaifiya ta sallolin musulmi. Kawai mutum ne zai tsaya a tsaye sai ya roki Allah madaukakin sarki in yana da wata buƙata. Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, Allah zan yi aure, ba ni mace ta gari, Allah yi min kaza, Allah yi min kaza. Daga nan sai mutum ya yi sujjada, shikenan ya idar da sallah. Sannan babu sallar la'asar a jerin giyar sallolinsu. To wannan su ne ɓangaren Barista Sale Idris, wanda yake zaune a cikin garin Kano, wanda da yawa sun san shi, duk da cewa bai fi cika son ya fito media ya tallata wannan aƙida tasa ba. Yana bi ƙauyuka da lunguna da wurare daban-daban, yana ribatar ainihin malamai na tsangaya, musamman target ɗinsa babu sama da malaman tsangaya. Ko kwanaki a garin Kano ya je ya samu wani malami na tsangaya wanda ya kai shekaru kusan 70 a duniya, kuma limami ne na khamsu salawat a unguwarsu, sama da shekara wajen 36 yana jin sallah a masallacin unguwarsu, amma ya je hure makunne ya mai da shi cikin wannan aƙida, ƙarshe zo ya daina sallah. Unguwa take nema ta ake nema ta da rikici a unguwa, DSS suka kama shi, ƙarshe suka kira mu, DSS na Kano suka kira shi, aka zo aka yi muƙabala a ofis ɗin shugaban DSS. To yana da wannan aƙida, duk da cewa yana ɗan ƙoƙari ya ɓoye kansa, bai fiye son ya fito media ba, amma a kwanakin nan ya fara fitowa. To su ne ‘yan ainihin tsayuwa da kuma sujjada, babu ruku'u. Sunan su kenan, ‘yan tsayuwa da ‘yan sujjada. To bayan nan akwai waɗansu waɗanda ake kira a ɓangaren Nijar, mutanen Abdulsalam da Magaram da Malam Raja, waɗanda su kuma babu sallah, babu zakka, babu azumi, babu dukkanin wasu ayyuka na ibada. Sannan babu zina, babu haramcin cin alade, kai duk abin da Allah ya haramta babu wannan. Yanzu in ka zo ka ce musu ai Allah ya ce innamal khamru wal maisiru, to shi malamin nasu ya fassara ya ce al khamru abin da ake nufi shine zancen banza da jita jita, ba giya take nufi ba. Allah ya ce to ai wala taqrabu zina, kun ce zina ba haramun bace, to ai zina ku ka fassara ta a cewa a kwanta tsakanin mace da namiji ne ba ta hanyar aure ba, kaza kaza, ba haka zina take nufi ba. To ana ne kuma da waɗanda suka shafi yan raka'a biyu, su kuma sa'a abubuwan yan sallah biyu, salloli biyu suke yi a yini, su ma suna nan a Nijar tare da ainihin malaminsu. Sannan ana da irin su Malam Zakariya na Kwadebuwa, wanda shi kuma suke cewa wannan Alkur'anin da muke gani shine ubangijin zahiri, akwai ubangiji na batini, akwai ubangiji na zahiri. Da haka wannan Alkur'anin da ake gani, in ka rubuta Alkur'anin ka da hannu, to shine ubangijinka na zahiri, kuma kana da damar da ainihin zaka ainihin bauta masa. To akwai wani a Nijar shi ma da suke kiransa da suna Baban Fitira. Baban Fitira shi ma yana da ra'ayin cewa raku'o salloli biyu ake yi a duniya. Za ka yi sallah biyu a rana, ba guda biyar ba kamar yadda al'ummar musulmi suke yi. Sannan kuma dukkanin zunubai matakin su ɗaya, da wanda ya saci sarki, ai Allah madaukakin sarki suka sabawa. Sannan akwai daga cikin su akwai wannan Malam Ado Tahir, shi ma a Nijar yake, shi kuma salloli shida ake yi a rana a wurinsa, baya biyar ɗin nan ba yadda muke yi kan salawat ko, shi kuma sai dai a ce sittu, guda shida ne. To haka dai waɗannan aƙida, wannan aƙida ta faɗaɗa, ake da kashe-kashe da rabe-rabenta, wanda wannan ba abin da zai ƙara nuna mana illa gaskiyar addinin musulunci da cewa babu abin da zai haɗe kan al'umman musulmi sai tabbata akan Alƙur'ani da sunnar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sallah, da Allah al'umman musulmi ba haka suke yin sallah guda biyar ba, ba raka'o'i huɗu suke ba, aikin hajjin nan da ake yi dai ba shine irinsa ake yi yanzu ba tun tale-tale. To amma su zaka samu wannan ya ce nasa, wannan ya ce nasa, wanda zai nuna mana cewa ba Alƙur'ani din suke rikewa ba, domin da Alƙur'ani suke rikewa da ya haɗa kansu. Alƙur'ani yana haɗa kan al'umma ne, ba yana rarraba kansu ba. To kuma su sun rarraba ne. Akwai bayanai da dama, amma gaskiya babu lokaci, zan iya dakatawa a nan. Wassalamu alaikum.
Mun gode da waɗannan gwalagwalan zantuka da bayanai. Allah madaukakin sarki ya yi gaskiya Alƙur'ani da cewa ya yi wala yunabbi'uka mithlu khabir. Waɗannan matasa sun mai da hankali, sun wakilci sauran masu da'awa sosai wajen ba da kariya wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a kafafen yaɗa labarai ko kuma zaurukan zumunta na zamani. Da wannan zan tunkari Malam Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai in miƙa wata tambaya zuwa gare shi, wato don abin ya tafi tare kuma abin ya ƙara fito mana. Da yake kai ka yi fice a social media wajen tattaunawa da su, kuma Allah madaukakin sarki yana baka nasara mai tarin yawa a kansu, ko iya fahimtar ka da abin da ka karanta da abin da ka samu na gogayya da su, dukkan menene manufar waɗannan mutane? Me suke so su cimma da irin wannan aƙida tasu, wacce duk waɗannan abin da Malam Musa na Kwana ya ambata mana da abubuwan da suke yi, da a gurin da abin mamaki ne ya za a yi musulmi ya yi haka, za ka ga suna ƙoƙarin kafa dalili da wani abu na Alƙur'ani don kare wannan zancen nasu. Mun san kuwa ai kafa dalili da Alƙur'ani kaɗai ba zai iya sa mutum ya zamto ya tsira ba, don Allah ya siffanta cewa yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. To ban sani ba, na tabbata suna cikin fasikan nan waɗanda suke bata da abin da suke jin cewa Alƙur'ani ne dalilin su ko kuma mabiya Alƙur'ani su. Me suke su ci mana? Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Su waɗannan mutane, kamar yadda malamai magabata suka yi bayani a kansu, waɗanda suka gabatar da bayani yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato suna da wasu manufofi, target, wanda akalla za mu iya cewa guda biyar ko sama da haka, wanda yake bibiyan da a wasu da kuma abin da suke yadawa zai iya lissafa waɗannan, wato shigo, wato waɗannan manufofi nasu guda biyar ko kuma ma sama da haka. Manufarsu ta farko shine jefa kokwanto a cikin imanin mutum. Ka waye gari zuciyarka tana cike da kokwanto. Kasancewar addinin musulunci ana yin sa ne bisa yaƙini, ba a raba kafa. Allah ya ce wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalala, inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Lallai zato baya wadatarwa lokacin da ake neman gaskiya. To da haka ya za a yi su haifar da kokwanto a cikin zukatan mutane?
Ya zamanto kana da shakka bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Kuma wannan ba wani abu ne farko ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Alqur'ani yake sauka, an samu ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke da irin wannan manufa, wanda yanzu gashi 'yan Kala Kato in tasiri suna ƙoƙarin yaɗa wannan manufar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, Allah ya ce: wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar. Wasu ɓangare cikin Ahlul kitabi suka ce ku yi imani da abin da aka saukar wa muminai a farkon yini, sannan kuma ƙarshen yini ku kafirce wa abin da kuka yi imani da shi. Idan kun yi haka, za ku jefa kokonto a zukatan waɗanda suke muminai, duba da cewa ku ɗin nan ma'abuta littafi ne, sai a ce kun leƙa, kun hango, kun gano addini yana cike da kurakurai da matsaloli da yawa. Don haka idan sun tashi barin addinin zuwa yamma da maraice, to sai su kwaso wani adadi na musulmai don su ja hankalinsu zuwa ga wani addini da ba addinin musulunci ba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da mushrikai. Subhanahu wata'ala sai suka ce Allah, sai suka ce to kuka yanka kuma su waye suka kashe su? Sai aka ce ai ku ne. Sai ta abin kuka ce a hannunku. Sunan Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ta biyu shine ba ta wato kai da wannan tsarin tafiyar babu malanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wasu almajirai ba, sannan babu wasu tabi'ai, babu wasu atba'u tabi'ina, babu wasu kaza, babu wasu kaza. Ba ka shi sa suke so kare magabata, to addini ba zai yi ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi masa magana ba.
Ƙaryata hadisi din, sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an gama da kai. A lokacin da suke ƙaryata manzon Allah, su kuma za su zauna akan kujera suna fassara aya gwargwadon abin da suka fahimta, ba tare da sun yi waiwaye zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayar da shi ba. To wannan shine babban hadafin su, shine su raba ka da magabata tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa, su sa maka kokonto a cikin zuciyarka game da hadisan manzon Allah ko ma da addinin gaba ɗaya. Sai ya zamanto kana akai akai, sai ka ji an haifar masa da wani kokonto da shakku a cikin zuciyarsa. To in ka wato ka kusanci malaman sunna, to su ne za su wanke maka dukkanin abin da suke ƙoƙarin su jefa maka na shubha a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abubakar Abdullahi, mun ga ƙwarai, mun ji amsoshin da ƙwarai, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alheri. In an dunkula zancen ka gaba ɗaya, manufar waɗannan 'yan aƙidar shine rusa addini. Manufar su ɗaya da waɗanda suke ƙirƙiran hadisan ƙarya wa manzon Allah. Waɗannan suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan kuma suna ƙirƙira wa manzon Allah hadisan ƙarya, kamar da Imam Suyuti ya faɗa: والواضعون بعضهم ليفسد دينا وبعض نصر رأي قصدا كذا تكسبا وبعض قد رووا للأمراء ما يوافق الهوى وشرهم صوفية قد وضعوا منتسبين الأجر فيما يدعون فقبلت منهم الركون الأول حتى أبانها الأولى هم. Abun ban mamaki shi ne kusan manufofi guda huɗu cikin biyar ɗin nan tana daga cikin manufofin da malamai suka zayyana su akan cewa manufofi ne na masu kirkirawa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi kirkiran hadisan ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji gaɓoɓi guda uku a cikin wannan tattaunawa. Yanzu za mu je zuwa ga gaba ta huɗu, zuwa ga Malam Abubakar Lawal Abubakar Shu'aib Rayau Batirawa Gwale Kano. Na san malam duk da cewa dakta ne a tsarin karatun boko, na manta ga shugabannin mu sun yi shigo, ban yi abin madadin shigo wasu ba. Shugaba, shugaba, duba ne ke ga shugaba ya shigo tare da sakatare na ƙungiya Malam Muhammad Kabir, Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, da kuma shugaban hukumar al'adai ta ƙasa Dr. Professor Abdullahi Sale Pakistan. Malam, muna fara mana zuwa. Malam, gabanin ku zo an tattauna gaɓoɓi masu muhimmanci. Yanzu za mu je zuwa gaba ta gaba. Malam, bayan ka yi karatun zamani, kuma sani na da kai na san ka dukkan matakai karatun allo ka bi su tun daga titibiri har ka zanto a tsoro, har ka zanto gardi, har ka zanto alaramma, har ka zanto gwani. Na san yanzu gangaren ne dai kake ba aljan ba ne ba, na san dai ba kuna ba ne ba, domin kuna ana tsammanin aljan ne. Da ya ce ka san abu ya fata malam, wai ka domin sanin ciwo shi zai sa a bawa abu magani. Ko menene abubuwan da suka jawo, musamman in muka tsoke zancen a yankinmu na nan arewa da ƙasar Hausa baki ɗaya, suka tsoma mutane zuwa cikin wannan aƙida, me ke jan mutane zuwa gare su?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko abin da ya haifar da faruwa ko samuwar wannan aƙida shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na cewa daga cikin waɗanda aka saukar musu da littafi akwai waɗanda ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Daga cikin su, duk da magana ce akan Yahudawa, to amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana duk abin da aka samu cikin Yahudawa za a samu a cikin al'ummarsa. Kuma akwai ka'ida ta ilimi sananniya a wajen malamai, al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Da ka tabbas In ka samu kowace al'umma da Allah ya taɓa saukar mata da littafi, to sai ka samu irin wannan fitinar a cikinsu, waɗanda ba su san ma'anar littafin ba sai dai baƙinsa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inhum illa yadhunnun, duk abin da za su gaya maka zato ne, ba su da yaƙini a kansa. To da farko waɗannan bayan Allah, kamar yadda masu jawabi a baya suka yi bayani na shimfiɗar halayyarsu da matakansu kawo yau, akwai ‘yan tsohuwar fassara. ‘Yan tsohuwar fassara a bayyane wannan aya ta fi tabbatuwa a kansu, wanda za ku ga asalin tatsine an fara shi ne da wa'azi irin na turmi da ake cewa. Ana ɗaukar wasu kalmomi na Alƙur'ani wanda suka yi kama da kalmomin Hausa sai a ba su ma'ana ta Hausa. Misali, sai a ce da kai sun mardadnahu asfala safilin, mun bi su ridididi, sai masu silifa ne suka sha. Ko a ce iz dakhalu ala Dawud, yayin da suka Annabi Dawud shi ya fara gina dakali. Ko a ce wa tarakuka qa'ima an malaman Qur'ani su ƙasar Hausa ta sani kafin zuwan malaman fassara. Da haka malaman Alƙur'ani a wancan lokaci su ne limamai, su suke addu'ar uku, su suke addu'ar bakwai, su ne masu yankan nama idan za a yanka dabba a kai su yanka da makamantan waɗannan. To ana cikin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara kawo juyin juya hali na sanin ilimi da fassara. To sai zama daraja ta malaman Ƙur'ani waɗanda kaɗai baƙi suka sani ba su san ma'ana ba, sai ta fara fuskantar ƙalubale. To sai aka samu tsama tsakanin malaman ilimi da malaman Ƙur'ani. A tsangaya za ka ga alarammomi suna kushe malaman ilimi, za a ce da kai korar Ƙur'ani ce. Kuma sai aka yi rashin sa'a, da yawan malaman ilimi masu fassara za ka samu su kuma ba su haddace Ƙur'ani ba. To sai Alaramma ya rinka ganin wannan ci ma zaune ne, bai sha wahalar tsangaya ya yi wahala ya haddace Ƙur'ani ba, kuma an zo rana tsaka an ba shi girma. To wannan yana daga cikin abin da ya fara haifar da kishin malaman Ƙur'ani da tsangaya, wanda wannan tunanin da ya zo musu sai ya samu sauƙin karɓuwa a wajensu. To sannan akwai rashin kulawa. Asali da baturen mulkin mallaka ya zo ƙasashenmu, ya zo ya tarar da tsari na shugabanci, tsari na ilimi, tsari na komai, waɗannan malaman suna cikin system. Za ka samu a da duk wata fada ko ta sarki ko ta hakimi ko ta dagaci akwai Alaramma a cikinta. Duk wani gari suna da alarammansu, duk wata unguwa suna da alarammansu. Tare da dukkanin girmamawa za ka samu mutane suna hidimta waɗannan alarammomin. Kai hatta attajirai, in ka koma tarihi a ƙasar Hausa za ka samu duk wani attajiri yana da Alaramma. Ma'ana malamin da yake nusar da shi addini, kuma malamin da yake karanta masa Ƙur'ani, aƙalla idan zai yi wani kasuwanci za a yi masa sauka. In an yi mutuwa za a yi sauka, in za a buɗe sabon gida za a yi sauka da makamancin haka. To da haka da baturen mulkin mallaka ya zo sai ya gane waɗannan mutanen su ne jagororin al'ummar nan. Da haka yanzu abin da za mu idan muka gurɓata tunaninsu, to haƙiƙa al'ummar za ta tafi ita ma a yadda suke. To sai ya zama farkon abin da bature ya fara yi fitar da su daga system. Za ku ga har yanzu a Najeriyance mutum zai haddace Ƙur'ani tun daga alu an baki wauzal har minal jinnati wan nasi, amma fa bayi da wani abin lura a gwamnati. Mai takardar firamare ya fi shi, a yaren zamani sunansa jahili, illiterate. To sai zama an watsar da su, wanda wannan ya sa abubuwa da yawa na kurakurai sun yi ta faruwa da ba lokacin ambatansu ba ne ba. To sannan da tafiya ta tafiya kuma har ila yau sai wannan da'awa ta zo sai ta rinka nuna za ta ba su ‘yanci, wanda ko shi lokacin Marwa Mai Tatsi ne wannan shine abin da ya faru. Sannan yanzu ma abin da yake faruwa haliyan za ku ga cewa ana nuna za a ‘yantar da su ne, za a ba su mafita, za a girmama su, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk da cewa gwamnati tana da tsari yanzu na tsangaya, to amma idan ka lura kuma za ka ga har yanzu ba 'yan tsangaya ne a cikin tsarin tsangayar ba, wanda wannan yasa dole ne 'yan tsangaya su dawo cikin hayyacinsu, su rinka haɗa karatun tsangaya da karatun zamani. Sannan duk abin da ya kamata shugabanni musamman gwamnonin arewa su yi na su ja mutanen nan a jiki su shigar da su system domin su haɗa duniyarsu da lahirarsu, wannan shine abin da insha Allah idan aka bi to za a samu mafita mai kyau game da Samuwar waɗannan al'amura a cikin al'umma, ya zamo su kansu sun waye, sun fahimci cewa ƙur'anin nan ba zai yiwu kawai a san baƙinsa ba, a san fassararsa ba. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Duk mutumin da ya haddace baƙin Qur'ani amma bai san ma'anarsa ba, to misalinsa zai zama kamar wanda yake ɗauke ne, jaki ne yake ɗauke da kayan littafi. Ma'ana ga ilimi a kansa amma kuma bai san me ilimin yake kunshe da shi ba ta fuskar ma'ana, ta fuskar bayani da makamantan haka. To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, akwai dalilai da yawa da suka haifar da samuwar waɗannan bayin Allah, amma ko shakka babu ƙololuwar abin da zaka ce shine alƙawarurruka ne na Allah guda uku. Abu na biyu shine shedan tun ranar da Allah ya girmama Adamu a kansa ya alƙawarin sai ya kwashi wani rabo daga cikin ƴaƴan Adamu. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim har zuwa ƙarshe. Sannan ya ce la attakhidanna min ibadika nasiban mafruza. To shedan tun da ya shigo hanyoyi daban-daban yana tabi wajen sai ya rikita mutane, sai ya ɗauke su daga tafarkin Allah. Daga cikin hanyoyin shine amfani da ɓata gari tun daga kan Yahudu da Nasara da kuma munafikan musulmi wajen sai sun lalata wannan addini na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. A gaba ya ce wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. To sannan kuma kamar yadda muka sani, shubha suke amfani da ita, a jefa shubha a can, a jefa shubha a can, a jefa shubha a can, wanda Allah ya gaya mana cewa wannan yana daga cikin alamomi na daudar zuciya. Allah ya samu dace.
Dr. Lawal Abubakar Lawal Shu'aib Bayon, Allah ya saka maka, Allah ya saka maka. Shugaba, zuwa wannan mataki mun kammala kashi na farko yayin da dukkan masu magana akan rabe-rabensu da kashe-kashensu, malam ya taɓa mana manufarsu, kuma malam ya faɗa mana dalilin a samuwarsu. Yanzu gaba ce wacce ba dan ya kamata a ce a yi ta ba saboda zancen ya ɗauri sosai a tsallaka zuwa gaba ta gaba da ba buƙatar a yi wa 'yan izala da irin wannan zancen. Zance a kan a kasantuwar Alƙur'ani a suna hujja ce a addini a mahangar Alƙur'ani ma, balle kuma a gangaro zuwa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina tsammanin kowa ya da haka. Shi ya saka wannan gabar sai ba mu ware wanda zai yi mata a bayani ba, ba wani mutum ɗaya da zai mata bayani, saboda kowa in ya tafa sai ka tare shi saboda yawan dalilan da ke cikin wannan zance. Amma bari fara da sai malami Malam Abubakar Baban Gwale, tare da baka minti 2, jawo mana wani abin da zai gwada in akwai shi cewa sunna ita kanta dalili ne da ma yaran Alkur'ani gabanin sunna. Shin ma a musulunci zai iya yiwa in ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din?
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. To kamar yadda dakta ya tambaya, dalilai suna nan, dalilan kala biyu ne. Akwai dalilan da karara nassi ne akan matsala, akwai kuma ɓangare na biyu shine dalilan da a ma'anarsu da kuma abin da suke hukuntawa yake tabbatar da haka. Wayannan dalilai na biyun yawanci su suke kawwana hujja ta hankali, wanda ko da mutum ba musulmi ba ne ba, sai Allah ya bar su, idan aka yi masa bayani ba a sunan wahayi ba ma, in yaji zai gamsu ya tabbatar da cewa wannan magana haka take. Misali na dalili na sarahatan na zahiri shine faɗin Allah subhanahu wataala: wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Babu wani annabi
Da muka taɓa aikowa tun da muke aiko annabawa sai dan a yi masa ɗa'a da izinin Allah. To kuma ba da za a yi masa ɗa'a sai a maganarsa da aikinsa. Sannan kuma daga cikin dalilai na hankali da suke tabbatar da cewa dole sai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ala addini, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mutanen duniya kala biyu ne: akwai wanda yake sanya haɗu da Allah lafiya, akwai kuma wanda baya sanya haɗu da Allah lafiya. To wanda duk yake sanya haɗu da Allah lafiya ran lahira, to ya ɗau manzo Allah sallallahu alaihi a matsayin abin koyi. Shi kuma Annabi sallallahu mutum ne da ya rayu, yayi rayuwa, yayi maganganu, ya nusar, ya gyara wa mutane hanyoyin rayuwarsu da ta ibada. To wannan nusarwar da gyaran da tarihin da rayuwar su ne hadisai. Saboda haka wannan kaɗai yana tabbatar maka da cewa dole sai da sunna. Shi yasa Imam Shafi a cikin Risala, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa baya yiwuwa ga mutum kowaye shi ya ce maka za a yi kaza ko ba za a yi kaza ba, kaɗan ne wannan abun ko da yawa, dole sai da dalili. Ya ce dalilin kuma shine Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abin da waɗanda suka rayu suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suka ji labarinsa ta hanyar waɗanda suka gan shi suka tabbatar suka haɗu a kai. Wallahu a'lam.
Malam Musa, zuwa gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Ga Malam Abubakar ya fara da abin dalilai a cikin Alƙur'ani. Karo mana dalilai da za su bar cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne daga Alƙur'ani. Ita kanta hujja daga Alƙur'ani.
Ayoyin Alƙur'ani suna da wanda idan akan su kadai zalla aka ce za a yi wannan zama, to za a karkare shi, a ƙara irinsa, a ƙara irinsa, ninkin ba ninkin ba, a karkare ambato ayoyin Alƙur'ani ba dangane da abin da ya shafi wajibcin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa biyayya da kuma bin sunnarsa. Kamar yadda malam ya faɗa, akwai ayoyi waɗanda suke na zahiri kai tsaye za a karanto su, akwai kuma waɗanda mafhumi ne karanto fahimto su za fahimta su za a yi, ba mantuki ba ne. Daga malamai da'a. To idan aka duba, Allah da ya ce ati'ullah, ati'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Amma a wajen da'ar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai Allah ya ƙara maimaita ainihin kalmar da'a, wadda ziyadatul ma'ana, ziyadatul mabna tadillu ala ziyadatul ma'ana. Muhaqqiqai a cikin malamai suna faɗin cewa dukkanin wani harafi da ya zo a cikin Alƙur'ani to yana da wata nukuta, yana da wata fa'ida ta musamman mai cin gashin kanta. Babu wani harafi za'id a cikin Alƙur'ani a zo a ce wannan ma ɗin za'ida ce, kamar ba ta da amfani, kamar yadda a irin ilimin boko ko sauran ilimin muka ake da wasu haruffa da za a ce kaza silent ne. In za a rubuta knife, K ɗin nan ba za a karanta ta ba. In za a rubuta psychology, P ɗin nan ba za a karanta shi ba. To kaga wannan bai kamar da wani tasiri, bai da wani amfani. To anan abin da nake so in fito, in Hausa ta dan fito masu saurare, da Allah ya ce ati'ullah, sai kana cewa wa ati'ur rasula. Abinda wannan yake nunawa shine shi ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana da da'a mai cin gashin kansa, mai cin gashin kansa, ba da'ar Allah madaukakin sarki ba, wanda kuma da'ar ita ce bin sunnarsa. Sai ce ati'ullah, sai ya kara cewa wa ati'ur rasula. Amma da aka zo ulil amri minkum, ba a ce wa ati'u ulil amri minkum, ulil amri minkum ba. To wannan aya tana nuna mana da gasken gaske cewa dole manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai an yi masa biyayya. To ta za a yi mai biyayya? Lokacin da sahabbai suke tare da shi, suna ganin ayyukansa, suna ganin maganganunsa da kai kawansa, ya umarce su ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, duk suna aikatawa. To bayan tafiyarsa kuma, to abubuwan da ya bar mana gado.
Min rahn al-maut min zama'in fa qulti qib an wurudil ma'i lam yarid. Wai qalat tace wa qad sa'alat, tana tambaya an hali ashiqiha, game da halayyar masoyinta. Tace da abokinsa, lillahi na gama ka da Allah, sifhu, gaya min yadda soyayyarsa take game da gani, ta gaskiya ce ko ta ƙarya? La tanqus wa la tazidi, kar ka rage kar ka daɗe. Kala shi abokin sai ya ce da ita, law kana rahanal maut min zama'in, da a ce zai zama kishirwa za ta kusa kashe shi, ya zama makwarwar ruwa ɗaya da zai samu ya sha ita za ta ceci rayuwarsa. Fa kulki, amma ke ce da shi, kif an wurudil ma'i, kar ka sha ruwan nan, lam yarid, ba zai sha ba. Malamai sukan kawo wannan dan fayyace ma'anar so a wajen Larabawa. So shine biyayya. Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yana yawan cewa abu annabi, abu annabi, saboda biyayya ita ce ne soyayya. Sai Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, ma'ana Allah ba, fattabi'uni, sai kuma ku annabi. Ce kaga biyayyar Allah daban, biyayyar Musa ya gaya mana ati'u Allah.